Tunda shi ma ba
Lallai kuwa. Wannan bawan Allah yana so ya ji, malam, mutum ne ya bi liman sallah ba tare da ya yi niyyar bin liman ɗin ba, aka yi sallar da shi a haka nan. To ya matsayin sallarsa take, tana nan?
Zai wuya ma a ce ka zo ka yi jami'i kuma baka san ba niyya. Ita niyya mu gane, anniyatu uzurul qalbi. Ita niyya wani uzuri ne a zuci. Duk wanda ya zo masallaci, ya shiga masallaci, aka tada iƙama, dai ya jira, bai gaggawan yin kabbara ya fara sallah ba, ya jira aka tada iƙama, ya jira liman ya yi kabbara tukuna, shi ma ya yi kabbara ya bi. Ai a zuciyarsa ya san cewa ya zo ya bi jam'i, kuma da za a tambaye shi wani liman ka bi, zai ce liman wane na bi. Saboda haka sallarsa ta yi, kar ya kawo wani abu ya sa ya je ya gurguntar da niyyarsa da take cikin zuciyarsa. Ina fata mun gane. Anniyatu uzurul qalbi. Yawwa. Amma mutum ya ce shi misali ya ce a shi kwata-kwata kawai bai niyyar bin liman ba, kwata-kwata ba shi da wani, ba wani magana ya kai niyyar bin liman ko wani abu. To wannan ya furta ya tabbatar shi ne sai a nema masa wuri kuma. Yawwa. Amma yanzu dai kan sallarsa ta yi haka. Eh.
Wannan baiwa Allah tana tambaya ta ce, malam, kamar ina fama da jinin haila, to zai yiwu in je masallaci wajen sallar ƙiyamar laili? In ya so in naje ko da ba sallar zan yi ba, in ci gaba da wuridi. To zai yiwu hakan?
In ki zaman ki a gida ya fi. Ki zauna abun ki a gida zai fi kyau. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce, malam, a game da al'amarin zakka, ya ce kamar buhu nawa ne ya kamata in fidda, za a fara fidda ma zakka, ma'ana na adadi kenan, da kuma ɓangaren dabbobi. Shi ma ya ce malam ko da a taƙaice ne a taimaka a masa bayani akan haka.
Na, to, kamar abin da ya shafi zakka, wato abin da ya shafi hatsi ko dawa ko kayan noma dai, shi wannan shine ana fidda ushiri ne ɗayan goma, ba kamar na kuɗi rubu'ul ushiri ba. Shi ushirin ake fitarwa ɗayan goma, yana farawa kuma daga buhu 7.5, shine kwano 300, kwano 300, wusuki 5, kowane wusuki shine kwano 60. In ka mai da shi kwano kwano, ko zai baka kwano 300. In ka mai da shi buhu mai cin kwano 40, shine zai baka buhu 7 da kwano 20, buhu 7.5 kenan. In yi kai haka, to shine zaka fidda ɗayan goma. In kuma ka samu buhun ya kai 10 ne, to a buhu 10 ka fidda ɗaya. Idan noman damuna ne kenan, sai ka fidda ɗaya. Sannan in kuma noman rani ne da bayi kai, shi kuma wannan nisful ushri za ka fitar, shi ne ka kasa shi a buhu 20 sai ka fidda buhu ɗaya. Idan buhu 10 ne, in buhu 10 ne ka samu, to sai ka fidda rabin buhu, rabi, haka za ka ba. Sannan in kuma ka fara shayarwa sai ruwan sama ya sauka, ruwan sama ya shayar, to idan ruwan saman ne ya shayar ya fi yawa, to ana za ka fidda zakar damuna ne. Idan kuma wannan shine yadda fuqaha suka tsara abin, in dai ba na manta ba, wallahu ta'ala a'lam. Zakar abin da ya shafi dabbobi kuma yake lokacin gobe ka fara kawo na dabbobin, shi ma kuma sai mu fasalta mar tun daga kan awaki har zuwa kan raƙumi, insha Allah.
To alhamdulillah. Sai mai tambaya ta gaba.
Sai dai matsalar ana ta tambayar zakkan nan, amma ba ma shaidawa ba. Ba ma shaidawa. Ta alarama ya ce wani ya tambaye shi zakkan nan ya kai sau 10, amma ya ce a cikin lissafin arama ya ce har lissafin zakkar miliyan 10 ya bashi, banda sauran miliyoyin, miliyan 16. Ya ce to yanzu ko arama ya ce ko zakkar iya miliyan 10 ya haɗo ya kawo mara. Ko kowace miliyan 1 25,000 ne. To kaga 25,000 sau 10 zai baka wajen 250,000 ko? To kaga inda zai dunkulo 250,000 ne kawo alaraba ya ce wallahi ni ne fa mai maka tambayoyi na akan zakka, saboda haka malam wannan naka ne. Kaga ai ladansa ma sai an ruɓanya.
Arama zai ji daɗi, ransa zai fari, wanda ya ta sa dukiyarsa da komai nasa ya albarka. Amma sai a yi ta tambaya, a yi ta tambaya, mana yan uwa almajirai ba sa shaidawa. To Allah ya gyara mana, wallahu a'lam.
To, mai tambaya ta gaba yana tambaya ne, ce shin shi Annabi Lutu da ake bayani a kan shi, to yana da wani sunan banda wannan, koko shi ne dai kawai sunansa?
Na. Na. To, Qur'ani dai shi faɗa. Eh, Qur'ani wannan kadai ya rada mara, kuma da shi aka san shi, da shi ya shahara. Eh, wallahu a'lam.
Shi wannan yana so ya ji a cikin annabawan Allah, wanne ne ya fi kowanne yawan shekaru ne a duniya?
Na. To, wannan akwai saɓanin malamai tunda ba a bayyana shekarun kowanne ba. Amma a manzanni dai babu kamar wanda Qur'ani ya bayyana a fili, babu kamar Annabi Nuhu, wanda Qur'ani ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihi alf sanatin illa 50 aman fa akazahum tufanu hum zalimun. Tsawon zaman sa yana kira kawai shekara 950. Kafin haka shekara 40 aka bashi manzanci. Bayan an gama tufana ya zo ya zauna kuma a nan ma shekara 50. To kaga in an haɗa shekarun sun haura wajen shekara 1000 da wani abu kenan. To a manzanni dai wanda Qur'ani ya fitar a fili ba saɓani ba ya shi. Bangaren kuma yadda malamai suke zakulo a cikin tarihi ko Isra'iliyat ko abin da ya kama da haka, suka ce Annabi Shu'aibu shine wanda yake da shekara 3600. Shine wanda can yake cewa wajada min dunihi mumra'ataini tazudani qala ma kadubukuma qala tala nasqi hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Karkashin wannan wa abuna shaykhun kabirun din, Imam Sawi ya kawo wannan magana da na yi, aka ce lalle akwai shekarun da sun kai kamar 3600. Wallahu ta'ala a'lam.
To, mai wannan tambaya shi kuma ya ce malam, shi sana'arsa wankin hula. To kuma waɗansu sukan kawo hulunan nasu kuma a samu shekara shekaru ba su zo sun karɓa ba. To malam, ya zai yi waɗannan hulunan da ba a karɓa ba, tunda yanzu haka bai san inda ma masu hulunan suke?
In ya rasa masu shi, kawai ya sayar ya musu sadaka da kuɗin, ya huta. Ya sayar ya musu sadaka da kuɗin.
Wannan kuma ya ce yana tambaya ne, tambayarsa ya ce yana ya ɗauki watanni 2 yana azumi a jere, kuma da Ramadan ɗin nan ya zo nan ma ya shiga aka ci gaba da yi da shi. To sai yake jin cewar abokai na faɗa, ya ce to bari zai tambayi malamai ya ji yadda abin yake.
A yana da lada mana. Azumin wata 2, wasu sun ɗan sauƙin sun ɗauko daga Rajab, Sha'aban, Ramadan, wata 3 suke a jere. Akwai wani hadisin da bai gama tabbata ba, an ce Annabi yana yin haka. Eh, akwai hadisin da bai gama tabbata wajen malaman hadisai ba. Hadisin ya
Ke da alaƙa shi ma da ya ilawa da gado.
Na.
Ya ce mutane huɗu ne aka ba su wuri guda biyu.
In mun amsa wannan sai mu yi addu'a insha Allah. Na'am.
To, mutane huɗu ne aka ba su gadon wurare guda biyu.
Na.
Maza biyu, mata biyu. To a nan kuma sai mazan suka rasu. To a nan tambayar da shi a taƙaice yake yi, yanzu wannan abin da aka bari ya za a yi a kasafta shi a taƙaice?
Maza biyu ne?
Eh.
Mata biyu aka bari?
Yawwa, maza biyu ne, mata biyu, a cikinsu kuma mazan sun rasu. To sauran gadon da suka bari ya za a raba shi?
A cikin magadan ne wani ya rasu?
Eh, a cikin magadan guda biyu, bayan an raba an ba su.
To an sallama kowa, sai kuma biyu suka To su waye masu musamman, matan ne ko mazan ne?
Sai kuma biyu suka rasu. Eh, a nan abin da ya nuna maza uku suka rasu.
Maza uku?
Eh, wato a taƙaice dai mai wannan tambayar idan yana kusa ya ji, da Allah gobe ya sake rubuto mana ita dalla dalla.
Saboda kaga ya ce maza biyu, mata biyu, kuma ya ƙara cewa maza uku suka rasu.
Yawwa,
Kaga an ƙara samun ƙarin namiji ɗaya kenan. Yanzu ajiye ta, gobe ya rubuto mai kyau, ko ya zo ya tsaya ya bayani, sai a masa bayani. Yanzu karanta wadda za mu rufe ɗin da ita. Karanta wata gajeriya sai mu rufe da ita insha
To, wannan shi yana tambaya ne, ya ce malam, yar uwa ce mamaci. Ta ce ina da saurayi wanda muke soyayya kuma da alamun aure.
To sai dai kuma yana ɗan wato harkar ɗan bushe-bushe haka. To shine ita ta rasa yadda ta yi, ta ba shi shawara ya ƙi denawa. To kuma yanzu ya za ta yi da shi? Tambayar take kenan.
A nan abin da ya kamata shine ta iya ƙoƙarinta ta ga ta raba shi da shi. Domin akwai wani bawan Allah yana yawo lokacin, ina jin ko Imamu Ahmad bin Hanbal ne, wani bawan Allah yana tafiya yana tangaɗi da kwalbarsa ta giya a hannu. In ya kurɓa giyar kuma sai ya ce subhanallah walhamdulillah, sai ya kurɓa ya tambele yana zikiri. Sai Imamu Ahmad bin Hanbal ne ina jin sai ya gani kawai sai ya dakata, sai ya tsaya, sai ya kama shi, ya hana shi shan giyar, ya zaunar da shi, sai ya ce wannan bakin da yake ambaton Allah bai kamata ana ambaton Allah kuma giya na zuba a bakin ba. Sai ya wanke mar bakinsa tas, ya mar wanka, ya gyara shi, sai ya raka shi gida, ya je kwantar da shi. Washe gari an zo masallaci, sai ya ga wannan mutumin a sahun gaba, a sahun gaba ya gan shi ana ibada. Sai ya ɗaga, sai ya kalle shi. Da ya kalle shi, shine sai ya ce, bawan Allah, kai ne na jiyan nan? Ya ce eh. Ya ce ni ne na jiya. Ya ce ai jiya a cikin mafarkinka an nuna maka cewa wannan bakin da yake ambatan Allah mai zub da giya da ka tsaya ka wanke shi don ambatan Allah, Allah ta'ala dalilin abin da ka yi ya shirye shi wannan bawan Allah. Sannan kuma kai kuma da ka tsarkake bakin da ake zikirin Allah da shi, shi Allah kuma ya gafarta ma, ya gafarta dukkan wanda suke cikin masallacin nan. Ai ce ai jiya an nuna ma haka a mafarki. Ya ce wallahi an nuna mu. Ya ce to ni ma da kai wannan aikin an nuna mu a mafarki. Ya ce he malamai suka ce to kaga anan tsayawa ya tsabtace wannan bakin, shi ba giyar yake kallo ba, a'a zikirin da ke fitowa a bakin shi wannan bawan Allah ya sa ya tsaya ya tsarkake masa bakin, kuma ga irin alkhairin da aka samu. To saboda haka baiwar Allah, ki yi ƙoƙari in kin ga kina san shi, to ki nuna masa cewa lallai in dai yana so ya aure ki, akwai alkhairai masu yawa a tare da ki. Amma sharaɗi shine ya yi ƙoƙari ya bar wannan shaye-shayen da yake yi. Tunda bushe-bushe a Hausa dai shine shaye-shaye ba, da yake nuna masa ya bar wannan shaye-shayen. Ki ya iya ƙoƙarin ki, za ka zama uban 'ya'yana. Wata ran aka ce kai ne baban suwa ne, kuma yana shaye-shaye, ba daɗi in wuce unguwa a ce wannan matar wane ce mai shaye-shayen nan. Bai kamata ba ka wuce a ce wannan fa mijin wance ne, ita ba ta sha amma kuma kai kana sha. Ki ta ƙoƙari, ki ta ƙoƙarin ki dan ki ga kin hana shi. Dan mace in dai ta sa namiji a gaba yanzu za ta saita shi insha Allah. Ki saita shi, uwa, ki saita shi, kar ki bar shi. Ki saita shi sosai.
To alhamdulillah, sai masu bara addu'a. Akwai wani bawan Allah wanda ya ce yana bara addu'a don alfarmar wannan taro na al'umma, yana bara addu'a Allah ya yi masa damuwa da yake fama da ita. Akwai baiwa Allah da ita ma ta ce tana bara addu'a Allah ya bata miji nagari. An aiko da cigiyar wata dattijuwa da aka zo da ita nan wajen karatu amma ba a same ta ba. Idan Allah ya sa ta shiga hannu to sai a kawo ta nan ‘yan uwanta su zo su ganta. Akwai wannan ma Allah shi ma yana bar addu'a ne, ya ce malam na kai shekara kusan 9 ina karatun Alkur'ani amma ba na iya riƙe hadda, a taimaka masa da addu'a da zai yi domin ya samu riƙe hadda ta Alkur'ani. A wannan ma ya ce na bar addu'a yaransa sun bar gida yau shekara kusan 1 babu labari, a taimaka masa da addu'a Allah ya kawo mana wato biyan buƙata baki ɗaya. To za mu haɗa kamar yadda muka saba da mu da su. Allah ka fi mu sanin bukatunmu, Allah ka biya mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, salatu annabi 11. Allah ya biya bukatunmu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama, albarkar wannan makaranta, albarkacin haɗuwar mu.
Ubangiji ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, ya biya bukatunmu da bukatun masu bara addu'a gurin mu jami'a. Yadda muka tara nan ka samu tashi ba su ne ko ɗaya tare da mu. Masu ba mu gudunmawa a wannan guri ta kowace fuska, da masu ɗauka su yaɗa, da masu ɗaurawa a social media, dukka Ubangiji Allah ka saka kowa da alkhairi.
A to ya mai sauƙi ne. To shikenan.
Da wanda suka ɗauki nauyin makarantar ta ɓangaren zuba mai a inji da gyara makaranta, a rufe kwalbati, a yi shimfiɗa, duka Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Ma da Fatiha jami'an, Allah ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amma ma da addu'a.
Kafin a rufe da addu'a, akwai ɗan sanarwa ga mu yan uwa baki ɗaya dangane da